Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoya.
Ranki ya daɗe, zan iya tafiya?
Ka je abinka.
Na bar ki lafiya.
Ranki ya daɗe, MD yana nuna goyon baya ga Umar. Alamu suna nuna bai jin daɗin abin da yake faruwa.
Na sani, amma kuma ya iya. Ki zauna za mu yi magana.
To ranki ya daɗe.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kana ina?
Na matsi gobe ta yi. Ji nake kamar na janyo dare, gari ya waye.
Ranki ya daɗe, kuma kina ga zai zo ya dafa ƙafafunki?
Dole, har sai ya zo ya taɓa takalmana kamar yadda na umarce shi, ya ce min ya tuba.
Amma fa ranki ya daɗe, ya san ba shi ya saci kuɗin ba.
Haka ne, duk da cewa ni da ke muka sace kuɗin domin mu tozarta shi, hakan ya hana mu tursasa shi. To haka shi ma duk da ya san ba shi ya sace kuɗin ba, dole ya zo ya rusuna, babu yadda ya iya. Lalle gobe ne zai san asalin izzata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranki daɗe, ga mutumin can. Na haɗu da shi a ƙofar shigowa. Ya rasa makama domin ko na gani kuru-kuru a idansa. Da gani gobe zai miƙa wuya.
Idan kana so ka zauna lafiya, kada ka sake ka taɓa mini iko na. Da ka taɓa izzata, gwara ka je ka sa kanka a bakin kura.
Ranke daɗe, da ina taɓa izzaki, yaushe zan yi dumurmur? Ai ban isa ba ai. Ai rashin taɓa izzaki shine nake zaune lafiya, domin ko da in taɓa izzaki wanda in kwanta giwa ta yi daga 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 da namana shine kwanciyar hankali na.
Ka gaya wa ma'aikata in ji ni, gobe kowa ya fito da wuri.
An gama ranke daɗe, tun daga nan ma zan fara. Ye kuwa jama'a, na baki lafiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Na ka shiga tun ɗazu ina jiran ka, kuma na dinga kiran ka a waya ka ki ɗauka.
Wallahi ina da ɗan wani uzuri.
Lallai Umar kana da ƙarfin hali. A wannan halin da kake ciki kana da wani uzurin da zaka je gabatarwa? Maimakon ka bari ka fuskanci wannan matsalar da kake ciki, ka bari ka magance ta, sannan sai ka yi duk uzurin da zaka yi.
Ai na gama da ita.
Ban gane ka gama da ita ba. Kana nufin zaka duka mata?
Eh, zan duka mata.
Umar, ba kai ne ka saci kuɗin nan ba. Babu mamaki ma ita ne ta sa aka saci kuɗin domin ta tozarta ka. Don haka ko me za ta yi, Kakka sake ka duka mata. Duk babbamin da ka je tana yi ne kawai don ta tsorata ka.
Ranka ya daɗe, ba wajen duka mata ba ne don gudun kada ta sa a tozarta ni ba ne. Zan duka mata ne saboda wani dalili nawa domin kuma ita kanta.
Ban gane ba.
Har yanzu bata fuskanci inda na sa gaba ba ne. Shi yasa take ɗauka ta kamar wani maƙiyinta. Shi ne yasa kawai zan durƙusa mata.
Kai Umar, kada ka sake ka duka mata. Dan in ka duka mata duk abin da nake akan ka ya tashi a banza kenan.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ba wanda wani zaɓi wanda ya wuce wannan. Na barka lafiya.
Dakata MD, kar ka ɗaga min murya mana. Na yi iya bakin ƙoƙarina, na kasa dakatar da shi.
Nana, kada ki yi min haka. Ina da yaƙinin ke kaɗai ce zaki iya. Saboda idan Umar ya duka ma Hajiya, daga nan ne tawa matsalar za ta fara.
MD, gaskiya ta kenan na gaya maka. Na kasa, idan kana da wata hanyar za ka iya bi, amma ni dai gaskiya na kasa.
Sam ni ban yarda da ke ba. Kawai ina kallon cin amana da rashin cika alkawari a tare da ke. Wanda ni kuma ba zan lamunta ba. Tunda tun farko kin amsa za ki min wannan aikin, kuma sai kin ƙarasa shi.
MD, da alama kanka a toshe yake. Dan na ga ka kasa gane abin da nake nufi.
Kan MD ba zai taɓa toshewa ba. Amma ina mai tabbatar miki da ke yaudari MD gara ki tafi jikinki babu kaya. Dama shi yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wallahi sai na saka ki cikin tara ba uku ba.
Yanzu dai na san ka fahimci komai.
Wato a rayuwata akwai wasu abubuwa guda uku wanda na fahimta. Na farko, so da yawa kakan so abu amma ba alkhairi ba ne a gare ka. Na biyu, so da yawa mutum yakan ƙin abu amma shine alkhairi a gare shi. Na uku, kada ka taɓa raina aikin lada kuma kada ka taɓa raina aikin zunubi. Saboda kowane mutum dole zai girbi abin da ya shuka da hannunsa. Sai yanzu na fuskanci dalilin da ya sa Ubangiji ya kawo ni aiki a wannan ma'aikata.
Kana nufin za ka yaƙi wannan gubar da ake shirin shaƙa mata?
Ai ba yanzu ne abin ya fara ba. Zan ƙara ƙoƙari ne wajen dakatar da wannan ƙudurin domin kar ya ci gaba da faruwa.
To amma menene fa'idar taimakon wanda baya ƙaunar ka?
Hakan shine cikakken lafiyar zuciya, kamar yadda alkhairi a inda aka yi maka sharri. Wannan ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma cikin koyi da shi riba ce tsababa, babu faɗuwa.
Na daɗe ina ganin mutane, amma ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka ba. Ina da yaƙinin cewa kyawun zuciyarka shi yake sa Allah yake kare ka daga dukkan sharri. Ina matuƙar son kuɗi. Ji nake idan babu su kamar ba zan iya rayuwa ba. Ɗaukar da na musu su ne suke kare mutunci, sannan kuma su ne suke sawa a maka soyayya. Amma yanzu na fahimci ba haka ba ne. Rabin miliyan za a bani, amma daga ciki an bani 200,000. Amma me isa na je na fi buƙatar in sanar da kai gaskiyar abin da baka sani ba, duk da cewa kai kana ƙina.
Kina gudun kada a cutar da ni ne, haka na fahimta. Ko kuma kina gudun kada a cutar da Hajiya Nafisa ne?
Yana so ya mallake ta da dukiyarta, amma abin da ya fi ɗaga min hankali, duk laifin da zai aikata a bayan ka zai zo ya laɓe. Wannan kalmar ta sa na kasa bacci. Da farko na fara kwaɗayin kuɗi, amma daga bisani sai na ga idan ka shiga wata masifa da sa hannuna, kaina ba zan yafe wa kaina. A gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai. Sai yanzu nake jin kewar abin da na bari saboda son duniya. Lallai zan koma daidai, kuma ko da ba mu ƙara haɗuwa ba, lallai ina so in gaya maka ka goge duka ciwuka daga gare ni, amma kuma ka samar da wasu. Amma na gode.
Sirrin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Labari ya zagaya kunnen ƙananan ma'aikata kan cewa gobe kowa ya fito da wuri don ya ga irin wulaƙancin da Hajiya za ta maka.
Eh, haka ne. Kowa ya fito da wuri saboda kada a ɓata lokaci.
Ranka ya daɗe. Daga yau ƙananan ma'aikata ba za su taɓa barin haka ta faru ba. Idan ka duƙa wa izzar Hajiya, mu kuma za mu ajiye aiki.
Me yasa ni da abin ya shafa zan duka mata, ku kuma da babu taban da zai fito a jikinku za ku bar aiki?
Ranka ya daɗe.
Dakata. Inda a ce Allah zai yaye mana zunubanmu da muke aikatawa, to babu wanda zai sare da shiga aljanna. To amma ina so ki sani, haƙuri akan dukkan kowace irin ƙaddara yana sa bawa ya sami yardar Ubangijinsa. Ita kuma yarda Allah sai an jarrabe ka sannan za ka same ta. A gobe zan tabbatar ma da zuciyata rashin duka matan da nake yi ina yi ne domin Allah ko ina yi ne don girman kai ni ma. Na gode da kulawa kuma na gode da damuwar da kuke bani. Sai an jima.
Ranka ya daɗe. Ina da yaƙinin cewa masu halaye irin naka Allah ba zai taɓa kunyata su ba. Kamar yadda ka umarce mu, za mu fito. Amma idanunmu suna rufe, ba za mu taɓa ganin wulaƙancin da za ka fuskanta ba.
Tilasrin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.